إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وأجارنا وإياكم من الضلال والنار. إخوة الإيمان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yan uwa, barkanmu da yau, barkanmu da sake saduwa a daidai wannan lokaci domin isar da wani sako daga hadisin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, wanda yake karantarwa ce mai matsayi, mai daraja, mai albarka, mai amfani tattare da ita. Shine hadisin da yake karantar da mu mafi ƙarancin abin da za a kira shi qiyamul layl. Cikin baka iya komi cikin dare ba, baka iya tashi cikin dare ba, ka yi ma Allah bauta, ka yi sallan nafila ko wani karatun Qur'ani ko wani zikiri na daban, mafi ƙarancin abin da zaka karanta, zaka ji falalar da yake cikinsa daga Annabi sallallahu alaihi wasallama, hadisin Ubadat bin Samit wanda yana Sahih Bukhari. Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa duk wanda ya farko cikin dare ya karanta la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar wa la hawla wa la quwwata illa billahi aliyyil azim, rabbi ghfirli. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce Allah zai gafarta maka zunubanka gaba ɗaya in ka yi wannan lokacin da ka farko daga kwana da dare a bisa shimfiɗarka. Idan kuma ka ɗaga hannayenka ka roƙi Allah subhanahu wata'ala wani abu a daidai wannan lokaci, Allah subhanahu wata'ala zai karɓi wannan addu'ar taka. Idan kuma ka yi ƙarfin hali ka tashi ka je ka yi arwalla, bayan ka karanta wannan addu'a ka je ka yi arwalla, ka yi raka'a biyu na nafila, Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa Allah zai karɓi waɗannan nafilar raka'a biyun da ka yi. Wannan shi ke nuna mana cewa abin da ake kira ibada ko abin da ake kira sunnar Annabi shine abin da ya zo a Ƙur'ani ko a hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Kun ga wannan hadisi ne daga ma'ana sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallama Ubadah bin Samit. Hadisi ne ingantacce, Annabi ya karantar da wannan. Kenan a duk lokacin da zaka bauta ma Ubangijinka ko aka ce ga wani abu kai da sunan addini da dare ko da rana, ɗa kaza ko so kaza ko lokaci kaza, ya zamanto yana da dalili daga addinin da Annabi sallallahu alaihi wasallama shi ya karantar. Wannan shine mafi ƙarancin abin da mutum zai yi cikin dare, Allah subhanahu wata'ala ya yafe masa zunubansa. Kuma idan ka yi ƙarfin hali ka roki Allah wani abu, Allah zai karɓa. Sannan kuma in ka tashi ka yi arwalla, Allah subhanahu wata'ala ma'ana zai karɓi waɗannan raka'o'i biyu da ka yi na nafila. Wannan shine abin da ke nuna mana haƙiƙanin bin sunnar Manzo sallallahu alaihi wasallama wajen bauta ma Ubangiji. Wannan shine karantarwa. Addu'ar ita ce: la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar wa la hawla wa la quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Rabbi ghfirli. Da za ka yi wannan kaɗai, ka juya ka kwanta wakka, ka koma kwana, ka ja bargo ki ruha, ke da kike raguwa, kai da an rago baka iya tashi cikin dare ka yi ibada ba, ko kuma matsaloli na gajiya na aiki ko wasu abu makamantan wannan. To wannan shine abin da kowa zai iya kiyayewa, ya zamanto kana wani abu a cikin dare da sunan bautar Allah subhanahu wataala, kamar ka raya dare ne a iyakacin ƙarancin abin da Allah hore maka. Lokacin da ka farko, ƙarfe 1 na dare ne, ƙarfe 2 na dare ne, ƙarfe 3 na dare ne, ki karanta wannan addu'a, ka karanta wannan addu'a, dan uwata. Wannan shine falalar da take cikin wannan a karantarwar manzon mu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.